نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Buɗe Tsaki da ke unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaban karatun littafin Sunan Tirmizi a yau ranar Asabar 11, 12 ga watan Muharram, ko Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan shida shekara da kuma suka rage wato magana ko muhadara mai taken la haula wala quwwata illa billah. Matsalar tsaro, ƙura ta kai bango, meye mafita? Yan uwa masu girma, kamar yadda muka sani, wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Najeriya, ba mu da ƙasar da ta kai ta, kuma babu inda za mu je. Saboda haka wajibin kowane daga cikinmu ne kullum ya riƙa tunanin cewa me matsalar tsaro, me mafita, wace gudunmawa zai ba da domin a ga an samu mafita. Domin Bahaushe na cewa in jifa ta wuce kanka, to yanzu ba ta wuce kanka ba, kan kowa ta fada. Yana da wahala ka samu wanda wannan bala'in bai shafi wani ɗan uwansa ba, ko wani amininsa, ko wani surukinsa. Yana da wahala. Abu na farko da za mu kalla shine menene asbab, menene sababban da suka haddasa wannan fitintunun a rayuwa. A addinance da tsarin boko, akwai abin da ake ce ma long term plan, akwai short term plan. Akwai abin da yake wato mashakil ne dakhiliya, akwai kharijiya, problem internal da external. To duk waɗannan abubuwan, 'yan abubuwa sun taso, kallon su ake yi, domin sai an gane matsala sannan za a gane da za a yi mai yadda za a magance ta. Duk ƙwarewar likita da kayan aikinsa na manyan magungunan da ke akwai a famasi, idan ba gane ciwon ka ba, za a yi ma magani? Ba za a yi ma magani ba. Dole sai an gano mai matsalarka. To matsalolinmu abu ne da yake ruwan dare, sun shafi kowa. Na cikin gida akwai talakawa, akwai masu kuɗi, akwai masana da 'yan boko, akwai sarakuna, akwai malamai, akwai dattawa, akwai uwar tafiya gwamnati. Talaka babban matsalar shi shine bai san ciwon kanshi ba. Duk da yake in mun koma, in mun je gaba, za mu gane cewa shi ma wato taimaka mai ne aka yi don kai san ciwon kan nashi.
Masu kuɗi mafi yawansu ba su da buƙatar su taimaki addini ko al'umma, abinda za su tara kawai yake a gabansu. Shi sa ba su ba da gudunmuwar da za ta wato kawo sauƙi ga lamarin tsaro, shine na rage raɗaɗin talauci, a samar da kamfuna manya da ƙanana, a samar da sana'o'i, a samun mutane aikin da za su yi. Masana, ina nufin 'yan boko na kowane ɓangare, lauya ne shi, injiniya ne shi, medical doctor ne shi, wane ne shi, ko menene, su ma da yawansu, musamman professor, daktoci, za ka ga cewa ba sa tsayawa su yi nazari da hangen nesa su ga sun baiwa al'umma gudunmuwar da ya kamata su bata. Kullum kawai harkar jami'o'i, harkar ofis, harkar kaza shine a gabansu, wanda kullum abin da yake nazari theory kadai ba inda zai kai mu. Sarakuna su dama an basu da alkyabba da babbar riga, an zare, an ba su da la'ilu, an zare mai khairatu. To amma abin da ke ba su gane ba, shi fa da la'ilun ne, khairatun da ke ciki dama rubutu ne aka yi. To tun da an ba su da littafi, me ya kamata su yi? Su kofiyan abin da yake ciki wancan har ma da wanda ya fi shi. Tun da gwamnati ta amshi shugabancin da asurati a hannunsu, me ya kamata su yi? Su riƙe girman da Allah ya ba su ta hanyar addini, su yi dattako, sai kuma su mutane sun samu addini, sun samu tarbiyya, sun samu orientation, sun samu morality. To sai wanne ya dawo masu da girma da kima, wani sa dole gwamnati sai ta yi da su. Amma in kullum sai dai su yi mitin, suna so a sa su a kaza, a ba su matsayi kaza, to kullum idan kai roƙo kake yi a yi ma abu, to kullum ƙasa kake kenan, baka da wata daraja. Sai malamai, ina nufin malaman addini, su malamla da yawansu suna takarar da ya kamata su taka, amma dai akwai buƙatar lokaci yayi da malaman addini za su kyamaci zalunci da azzalumai. Duk wani ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati ko wani wanda alama ke nuna cewa ya sato kuɗin al'umma ne, ya yi ha'inci, ya ci amana, to ya kamata su kyamace shi. Ba wai a je neman abinsa ba, ko ya bada a ce ba a so. In ya kawo masallaci ko makaranta, a ce inna laha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. In ya zo masallaci ya zauna sahun da ya zo, ka a bashi sahun gaba. Lokacin da ya zo ya zauna can wurin. Duk wata girma da mutuntawa a daina mai ita. Saboda me? Su suka zalunci al'umma, suka ci amana al'umma, suka kai ta halin da suke ci. Wancan education ya je kwashe kuɗin, wancan health ya je kwashe kuɗin, wancan agric ya je kwashe kuɗin, wancan works ya je kwashe kuɗin. Saka ba hanyoyi, ilimi ya lalace, kiwon lafiya ya taɓarɓare, duk abubuwa sun caccakuɗe. Su waye? Su ne wannan azzaluman, azzalumin ministan nan, azzalumin perm sec ɗin nan, azzalumin daraktan nan, azzalumin auditor nan, duk su ne suka sace kuɗi. Sun na ce musu ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake shi ya ƙara cin amanan mu? Bai kamata ba. Ya kamata a nuna ƙyamarsu da ƙyamar abin da yake hannunsu, kuma a riƙa yin maganganu masu kaushi akan irin abin da suke yi, domin su san cewa abin da suke baya da kyau, su ma su nisanci irin waɗannan abubuwa ɗin. Ita gwamnati sha kundumci. Dama cikin manyan abubuwan da suka kawo matsala tun farko-farko shine talauta mutane da an kai. Su waye gaba-gaba wurin talauta mutane? Su ne gwamnoni. Sun amshe mulkin ƙananan hukumomi sun sa aljihunsu na gefe, sun ɗauke na jiha sun sa aljihunsu na gaba, sannan suna fafutukar a ƙasa ma a raba mulkin tare da su. In za a ministoci sai an ba su ba da minista, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Tun da local government suka koma ba sa iya yin komai, Ciyaman baya iya ba da kwangila a yi kwalbati, a yi harkar makaranta, a yi ruwa, a yi kaza. Sai talauci ya yaɗu cikin al'umma, sai jahilci ya ƙaru cikin al'umma, sai rashin tarbiyya da tsageranci ya ƙara ƙamari cikin al'umma, sai abubuwa suka ƙara lalacewa. Saka masu ba da gudunmawa cikin wannan abun su ne gwamnoni, su suka ba da gudunmawar a kashe al'umma. Mu shi ne kai mu halin da muke ciki a yanzu. Abu na biyu, muna da maƙiya na waje. Ƙasar nan Najeriya ta daɗe da maƙiya. Ba ku manta ba, an yi hira da wani babban kafiri a ƙasar nan, ya ce shi yana ganin idan akwai Allah, to Allah yana Najeriya, saboda yana ganin yadda ake ta shirya ma Najeriya gadoji gadoji tana tsallakewa. Ya ce Najeriya ana nufin arewa, don nan ne musulmi suke, nan da ake practice na addini, nan ne ake son a wato ga cewa an watsa ta. Daga irin ƙasashen irin su Faransa, Amerika, Ingila, za a ga suna ta ƙoƙari ta kowace irin fuska su ga cewa sun danƙwasar da wannan ƙasa ta Najeriya. Hanya ta farko da suke bi shine su suka kawo mana demokuraɗiyya. Ba tsarin Allah ba ne ba, ba mu son shi, dole ta samu ke binsa. Amma kuma sun ƙi sa ido su ba da goyon baya da haɗin kai mu yi demokuraɗiyya ta ƙwarai. Amerika ba demokuraɗiyya ake ba? Demokuraɗiyya ake. Mutum zai gama gwamna a Amerika, gidansa ɗaki biyu ne da falo, su ya mallaka. Mu yanzu a Najeriya, ko kashiya ka yi shekara 2 kana ciki da falo, za ce maciyaci, komi bai samu ba, gwamna ba. Da suka sun ƙi yadda mu yi irin demokuraɗiyyar da suke, wadda ke tabbatar da haƙoƙa na mutane, hana mutane yin rubda ciki da dukiyar mutane, yin babakere, yin zalunci. Abu na biyu ma, idan wannan azzaluman suka ɗauki kuɗaɗenmu wanda suka wuce hankali, wanda ba su a zuwa a Najeriya, to suke ba su mi mafaka inda za su aje dukiyoyinsu. La'ana Allahu man awa muhdithan. Kaga sun taimaka ma wato zalunci. Abu na uku kuma, da yawansu da su ake zagon ƙasa wurin kawo fitintunu da tashin hankali da rashin zaman lafiya a cikin Najeriya, saboda manufofi daban-daban. Waɗansu su yi amfani da su su ɗauki arzikin da ke akwai salin alin, wasu saboda ta da fitintunu a nemi makamai, a sai makamai wurinsu, wasu saboda kaza, manufofi iri daban-daban. Sannan kuma muna da makiya iri na uku, su ne makiya na ciki da na waje. Su ke yi su ta haɗa mami, haɗa mana ciki da mai da waje. To dama wannan sunna ce ta Allah. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Su wa'annan sun bi matakai da yawa wurin yadda za su ruguza ƙasar nan, musamman arewa, amma sun samu sa'a na manyan makamai guda uku. Makami na farko shine haddasa rikici tsakanin manoma da makiyaya. An daɗe ana yi, to kuma har an cimma abin da ake so a cimma. Abu na biyu shine raba alaƙa da sanya ƙiyayya tsakanin Hausa da Fulani. Wannan ma kuma sun yi nisa wurin cin nasara a cikin shi. Yanzu da an buɗe baki, waye ɗan ta'adda? Bafulatani. Da waye yake faɗa? Da Bahaushe.
Ƙasar nan ba a taɓa cewa ƙabila kaza ce 'yar ta'adda ba sai a wannan karon. Shekara da shekaru, duk mai wayo shekara 30, 40 da ta wuce ya san fashi da makami da ake yi, da kuma har yanzu maganar da ake ciki, 419 da ake yi da 'yan Yahoo a Najeriya da Afirka da duk ƙasashen duniya. Duk inda ka je an kama ɗan 419, ɗan Yahoo, ɗan Najeriya, mutum 100 da mutum 95 ɗan wata ƙabila ce. Kowa ya sani, amma ba taɓa cewa su ɗan kaza ne ba. To mu da yake ana so a yi faɗa ne da musuluncin da arewa, to shi yasa ake yin irin waɗannan abubuwa ɗin. Abu na uku shine ɗaure mata'addanci ginti ta kowace irin fuska. Mun sha faɗa, yanzu Malam Salmanu a birni aka haife sa, a birni ya tashi, ya yi karatun boko, ya yi digiri, ma'aikacin gwamnati ne. Idan yanzu Alhaji Umaru ya bashi naira miliyan 10, ya ce amma ya kamata ka samu ko ya karamar bindiga ka kare kanka saboda dukiyarka, ina za ka samu ta? Bai san inda zai same ta ba. To ta yaya za a ce mutumin ƙauye wanda yake cikin ruga, bai yi karatun boko ba, bai yi na Allah ba, bai zauna birni ba, a ce shi yake da manyan makamai modern na zamani wanda ba su yankewa, ba su karewa? Kai kasan akwai lauje cikin naɗi, akwai turaza a cikin birni wanda suke injiniyarin waɗannan abubuwa a cikin manyan 'yan siyasa da manyan ma'aikata da jami'an tsaro da wasu daga cikin ɓata gari. Kuma sai aka yi rashin sa'a da suna tare da ɗimbin jahilci da ƙauyanci, sai aka shiga musu da kayan shaye-shaye. Ya ko limamin masallacin nan aka ce an ci nasara kan shi yana shaye-shaye, kasan akwai matsala. Balantana mutumin ƙauye, ba gidaje, jahili, ga makami a hannunsa, in ya sha mi kake tsammani? Sai abin da Allah ya yi. To tun da wannan ita su ne matsalolinmu, su ne sabubba, to me muhimmanci da amfanin shugabanci? Muna da shugaban ƙasa ko? A kowace jiha muna da gwamnoni, a kowace ƙaramar hukuma muna da ciyamomi. To me amfanin su waɗannan shugabanni da? Shine su kare mana abubuwa guda biyar: su kare mana addininmu, su kare mana rayuwarmu, su kare mana hankalinmu, su kare mana tsatsonmu, sannan su kare mana dukiyarmu. To a cikin wannan abubuwan yanzu menene ake kare ma ɗan Najeriya? Babu, sai dai kawai wanda Allah ya tseratar da shi, amma ba mai wani tabbas cewa wai za a kare mai abu kaza. To duk shugabancin da ba zai iya kare ma wannan abubuwa guda uku ba, sunan shi kahe babu. Kawai sai dai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka wajibi ne shugaban su ji tsoron Allah, su kare ma al'umma wa'annan abubuwan nasu. Shi zai sa ƙasa ta zauna lafiya, 'yan ƙasa su yi walwala, ƙasa ta samu arziki, sannan kuma kowa ya kama wato harkar gabansa. Shi wannan ta'addancin da ake magana, 'yan ta'adda suna da makamai, sun shige daji, an riƙe musu kan maciji, suna wasa da bindi, an yi kaza. Duk wannan abubuwan da ake faɗa gaskiya ne, amma ba sa da magani? Suna da magani. Ba yau aka fara ta'addanci ba, kun ba yau aka fara mulki ba. Shehu Abdullahi Gwandu, wanda ake cin baƙin Balarabe, a cikin littafin Asiyasatu Shar'iyya nashi ya kawo wani baiti guda ɗaya wanda a ciki ya bayyana manyan matsaloli guda biyu kuma da magungunansu.
Yace al-mulku bis-sayfi la bit-tasawwuf wal khawfu la yazulu illa bit-takhawuf. Yace shi mulki, shugabanci, jagoranci ana yin sa ne bis-sayfi, da ƙarfi na irin wannan zamani. In zamanin takobi ne da takobi, in zamanin bindiga ne da bindiga, in zamanin ko menene to da ƙarfi ake yin sa. La bit tasawufi, ba kullun cewa ake za mu ɗauki mataki, za a gyara, za a faɗi sunayen 'yan ta'adda, za a yi kaza. Wannan duk labari ne. Yace wal khawfu la yazulu illa bit takhawuf. Yace shi kuma tsoro, firgici, a rakata da mutane da garuruwansu, ana korarsu, ana kore dabbobinsu, ana ƙona wurarensu, ba za a taɓa maganin wannan abun ba illa bit takhawuf. Su 'yan ta'addan da ke kawo hari, su kawo farmaki, su tsoratar, su tada hankali, su firgitar, to sai reshi ya juye da mujiya, sai an waye gari sun zama su ne ke cikin tsoro, ke cikin fargaba, ke cikin tashin hankali. Amma matuƙar suna zaune lafiya, su je su baje, su sha giya, su yi amfani da mata, su ci nama, su yi abin da suke so, in su kawo hari sannan a tura soja, to ba ranar da wannan matsala za ta ƙare. Sai ya kasance an kai su bango, duk inda aka san hedikwatar su ce, matattarar su ce, nan suke shan abin nan, ana neman su, suna ɓoyo ana neman su, to lokacin za a zauna lafiya. Ka kula yanzu, ka kaddara faɗa kake da wani, ko mu ɗauka yanzu buksan da ake ko dambe, ku biyu ne kun fito za ku yi, shi ɗayan shi ke kai ma bugu, kai kana karewa, kai ba kai mai bugu, wa zai nasara? Saboda kai kawai defense kake, kariya kake, difa kawai kake. Amma idan aka waye gari kana kai mai bugu, yana kaucewa, yana shekawa, yana fita, me zai faru? Kai za ka yi winning, za ka yi nasara a kan shi. Don ka yake matuƙar wannan 'yan ta'adda ba za a dinga bin su saƙo da lungu da ko'ina ba, to ba ranar da za a zauna lafiya. Inda sai sun mila sun shirya su hito mashin 100, mutum 300 da bindigogi, su yi hari su koma, to ba nan da za a zauna lafiya. Sai mutum yana da bindiga shi kaɗai, yana tunanin ma ana ganin shi, kama shi za a, yana tsoro ya turbuɗe ta ya rufe, ya gan shi ce ya rantsar Allah shi ba shi ba ne, shi ya da tuba. To sai an kai wannan matakin sannan za a daina ta'addanci. Amma mu ba mu shirya ba. Yanzu satukan da suka wuce aka kashe General wa aka tsana? Eh? General Abubakar Rabe. General kusan satinsa 3 a hannun 'yan ta'adda, kuma a cikin dazukan Katsina, kuma ana bidiyo ana komai. Amma ba da kuma mataki ba sai da aka kashe shi. Abun bakin ciki shine dan an kashe General Rabe, dan an kashe General ɗaya, aka ɗauki mataki na cire network na wayoyi, na kaza na kaza na kaza, aka shiga dazuka. Duk mutanen da ake kashewa su dabbobi ne, ba sa da haƙƙin a ɗauki mataki don an kashe su. Waye general? Me aka yi general? Da rayuwar general, da rayuwar professor, da rayuwar minista, da gwamnan shugaban ƙasa, duk rayuwa da talaka mai noma, mai gadi, mai hwaci, duk rayuwar su iri ɗaya ce. Tana ma yawa wancan mai noma ya fi su a wurin Allah. Daga mu wannan matakan da aka ɗauka, abin da yake nuna mana cewa dama mutane da ake kashe a talakawa, gwamnati bata ma damu da kashin da ake musu ba, rayuwarsu ba ta da amfani. Yanzu aka kashe mutum nan, an kashe soja mai mukamin general. Muna tabbatar muku yanzu bala'in da Musawa da Matazu da Kankara suke ciki ya fi bala'in baya. Sojoji sun gama fatattaka sun koma, 'yan ta'adda su kuma sun fito yanzu, yanan su kashe 5, su kashe 10, su yi kaza, aikin kenan.
Daga shigar da suka yi kawai bala'i ne suka jawo mutanen ƙauyuka, ba wani amfani ne ya yi ba. Wa ke da haƙƙin tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu? Shugaban ƙasa ko gwamnoni? Constitution cewa ya gwamna shine chief security na jiharsa, kuma gwamnoni suna tunƙaho da wannan ko? To amma yanzu ba cewa suke ba su ne ba, ai su ba su kaza, ai su ba su da kaza. Abin da ya kamata mu sani mu fahimta shine shugaban ƙasa shi ke jami'an tsaro da sauransu, amma gwamnoni ma akwai rawar da za su iya takawa, akwai gudunmuwar da za su iya ba da mai muhimmanci matuƙa wurin gyara lamuran tsaro. Kuma ina tabbatar maku, ni ina bibiyar abubuwan tsaro a wannan yankunan namu na arewa, ban san wani gwamna ɗaya wanda ya sauke nauyi 30 cikin 100 abin da Allah ya ɗora mai wanda yake iyawa, ban san shi ba. Kullum in kaga sun yi abu don federal government ta ga cewa sun ɗan kashe kuɗin da ake ba su na tsaro ne, da mutane su ga sun raba motoci da mashina da kuɗi, shine kawai abin da suke yi. Amma abin ba a cikin zuciyarsu yake ba, bai dame su ba. Saboda haka mu muna ganin laifin kowa, muna ganin laifin shugaban kasa, muna ganin laifin wa gwamnoni, don kowa yana da haƙƙin da ya kamata ya yi, kuma ba wanda ya sauke haƙƙinsa a cikinsu. Cikin taimakon da Allah ya mana, jami'an tsaronmu ƙwararru ne, jajirtattu ne, masu kishi. Ba irin bala'i ko musiba da ba su iya karewa jami'an tsaron Najeriya. Kawai 'yan matsalarmu shine akwai ɓata gari daga cikinsu, wanda yake 'yan tsiraru ne ɓata garin. To da suka haɗu da wannan shugabannin da ba su da kishi, to sai al'amuran suka lalace. Amma wallahi da za a ba su dama jami'an tsaron ƙasar nan, to da tuni an daina maganan matsalar tsaro. To amma ba a ba su dama. Ni har tausayinsu nake ji ma, yadda ake tura su ana kashe su ga banza, kamar ana kashe tumaki da awaki, kuma da gangan. Ba wani mataki da an ka ɗauka na za su iya protection ɗin kansu, babu shi. Wai don rashin kunya da rashin tsoron Allah a riƙa yaɗa labari cewa wai an yi wa sojoji kwanton ɓauna an kashe su. Ai an wuce wannan zamanin. Waya wannan akwai, in kana riƙe da ita babba, akwai application ɗin da za ka shiga wanda ba za a yi ma kwanton ɓauna ba. Me zai hana a yi odan na'urori masu kallon kilomitoci da abubuwan da ke nan a ba su su riƙa tafiya da su? Saka da gangan ake dama ba sun ake su yi aikin ba. Waɗansu ne sun ɗauki matsalar tsaro matsayin kamfanonin da suke cin abinci, saka ba sa son wannan kamfanonin nasu su mutu. Allah ya tsare mu. Mafi ban mamaki da ban haushi su ne gwamnoni guda uku a arewa: gwamnan Zamfara, Katsina da Sokoto. Gwamnan Zamfara a kamfen nashi, Dauda Lawal, ya ce a zaɓe shi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro. Gwamnan jihar Katsina ya ce a zaɓe shi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro, da shi za a karkata ma ran gadi na neman 'yan ta'adda in ya zama gwamna. Gwamnan Sokoto ya yi rantsuwa tana cikin masallacin nan cewa ko kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa wajen tsaro sai an magance harkar tsaro. Ma dukkansu ba wanda ya cika alkawali ko ɗas na alkawalin da yi wa mutane. Yau ba su ko son a kawo musu labarin an yi ta'addanci, wai saboda ana ɓata musu mulki ne, ana so a ɓata musu siyasa da fati. Ba maganar rayukan al'umma suke.
Saboda haka muna kira ga wannan gwamnonin su ji tsoron Allah, su san cewa Allah zai tambaye su akan abin da suke yi. Abin bakin ciki, na gana hira da gwamnan Zamfara Dauda Lawal, BBC ke hira da shi. Mutanen wani ƙauye an addabe su, 'yan ta'adda, sun rasa gaba sun rasa baya. Suka yi shawara cewa bari su je a yi sulhu. Sun je suka zaɓi fa dattawa mutanen kirkicinsu mutum 40 a je a yi sulhu. Mutanen ƙauye fa mutum 40 aka zaɓa ciki, 50 kai. 'Yan ta'adda suka riƙe mutum 39, suka ce sauran su zo su faɗi abin da aka yi, sun riƙe su. Wai ana hira da gwamnan Dauda Lawal, wai abin da yake cewa, waye kai su? Ai sun san cewa gwamnatinsa ba ta daida sulhu ba, mi suka je yi? To ka san ko su waye? Har yanzu ban san su ba, amma dai ana yi man bincike a kansu, har yanzu ban san su ba. Da Allah mu ɗauka mai girma gwamna Dauda Lawal, ɗanka ne babba saurayi ya iya mota, sai ka ce kaka ƙara hawan motar nan, duk inda kake so ka je ga direba nan ya kai ka. Sai wata rana ɗauki motar nan sai je haɗari, sai aka ce ma yana asibiti ya kare ga ƙafa kuma ya ji ciwo ga ka. Mai girma gwamna Dauda Lawal, in aka gaya ma me za ka ce? To ni me ya dame ni? Na ce kada ya ƙara tuka mota, ga direba na shi ya sani. Da Allah haka za ka ce? Jikinka yana rawa mai girma gwamna, za ka garzaya ka tafi asibiti, ka ɗauki sa ɗauke shi jirgi a kai shi kaza, saboda me? Kana son shi, kana kishin shi, ba ka son mummuna ya same shi. Amma sunan al'ummarka wai kana faɗa me ya kai su, su suka ja ma kansu, kai baka ma san ko su waye ba. Ina tsoron Allah yake? A haka za a yi mulkin? A haka ake neman tenuwa ta biyu? Allah mu ji tsoron Allah. Ran ɗan adam ya wuce wasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce da zawalu duniya ahwanu ila Allah min qatl nafsil mu'min. Duniya ta gushe baki ɗaya, a rusa ɗakin Kaaba, a rusa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a rusa Baitul Maqdis, duk yafi da a ce an kashe ran mu'mini ɗaya, yafi sauƙi wurin Allah. Ana kashe mutane ba adadi, ba abin da ya dame ku, sai harkokinku na duniya kuke yi, sharholiya kawai kuke yi. Saboda haka wajibi ne shugabanni su san matakin haƙƙin da Allah ya ɗora musu kuma su sauke shi. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Saka duk wanda aka ba haƙƙi, to Ubangiji zai tambaye shi wannan haƙƙin, kuma dole ne sai ya ba da wannan haƙƙi. Gaba ta biyun ƙarshe, ina kira ga waɗansu daga cikin malamai da masu wa'azi su ji tsoron Allah, su sani cewa matsayin da Allah ya ba su, kujerar da suke a kanta ta wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta fi ƙarfin a dawo ana ba azzalumai kariya da ita. Allah ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ga wani Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa inna anzalna alayka kitaba bil haqqi litahkum bainan nasi bima araka Allah. Yace wala takun lil kha'inina khasima. Mun saukan ma da alquran ne domin kai hukunci na gaskiya da abin da Allah ya sanar da kai, amma kar ka kuskura kasance mai bayar da kariya ga azzalumai mayaudara macuta. Wannan ba aikin ka ne ba. Saboda haka Malami ba kare wani gwamna ko minista ko sinata ne aikinsa ba. An cewa ne ana tuhumarsa da kuɗaɗe kaza, ba a san abin da ya su ba, sinatawa ne ko ministawa ne, kai ba ruwanka ka zo kana kariya wani, shi ya zo ya kare kansa. Domin tambayar da ya kamata a yi masa shine ina ya samu wannan kuɗin, wani hali al'umma su suke ciki da ya tara irin waɗannan kuɗin bai komai ba. Matsayinsa na senata, wace rawa ya taka a majalisa wa ganin cewa an ɗauki mataki domin an kare rayukan dukiyoyin mutane? Wace gudunmawa yake badawa domin a dakatar da wannan ta'addacin da yake faruwa? Ana tuhumar mutum da zalunci, ana nuna evidence, ka hito ka riƙa cewa ai mutum ne mai taimako, yana raba tirolilin abinci, yana ba da tirolilin taki, yana taimakon malamai, yana yin kaza. A wannan ƙoƙarin kake ka kare shi, ka wanke shi. Ba a ce baya yi ba, amma wannan zaluncin da ya haka ne ko ba haka ne ba? Ko me amfanin abin da yake raba na abinci da takin zamani? Mutum ne ya shanye ma ruwan jiki, ya tsotse ma jini, sai yake kama ledojin fiye wuta a gida. Yalla, amfanin me za su yi ma? Ba abin da za su yi ma. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daina bayar da kariya ga azzalumai, cewa ministawa ne ko NSA ne ko sanatawa ne, ana tuhumar su sun riƙa wurin tsaro, ba su yi kaza ba su yi kaza ba. Abu ne da yake zahiri, dole mutane su faɗa. Kuma na daga cikin yaudara da cin amanar al'umma, an baka minista ko kana sanata, kai ne shugaban kwamitin tsaro a majalisa, ko kana NSA mai ba shugaban ƙasa shawara na tsaro, a ce wai kai ne ke dawa kana magana wai a yi sulhu da 'yan ta'adda. Kai ke kiran malamai wai ka ce Fulanin nan zalunta su an kai, an ci amanarsu. To ya ci amanarsu? Tambaya, talaka ne ci amanarsu? Ko dai ya kasance shugabanni ne, shugaban kasa da gwamnati da ministoci ko da sanatoci. To ai musu ci gaba da kama su suna kashe su, in dai su ne sun yi mi sun mai da martani kenan. Tunda ba talaka ne ci amana su ba, to me haɗa su da talaka? Kafin a kama babban mutum ɗaya sai an kama talaka 10,000. To me magana cewa cin amana su an kai? Saboda wannan ba su kariya ne da ƙoƙarin kuma kawo rashin zaman lafiya, cewa wai cin amana su aka yi, ya kamata a yi sulhu da su, ya kamata a yi kaza. Wannan ba daidai ne ba. To da ƙarshe 'yan uwa, idan gwamnoni da gaske suke akan maganar tsaro, me mafita? Da kowane gwamna zai abubuwa guda uku, da izinin Allah, dan nan zuwa Disamba al'amarin tsaro kashi 90 cikin 100 zai zama labari. Abu na farko shine gwamnoni su haɗa kai da sanatocinsu da majalisar wakilai na tarayya, su sa su wato fitar da su yi motion a majalisa cewa wannan zinarin da muke da shi a wannan yankin namu na arewa ya koma ɗaya daga cikin ma'adanai na gwamnatin tarayya yadda man fetur yake. Sai kasance ba wanda zai zo illegally ya riƙa iba shi, gwamnati za ta yi tsari. Gwamnatin tarayya tana da kaso, da jiha tana da, local government tana da, yadda ake da man fetur. To kashi 50 na matsalar tsaro zai walwale. Abu na biyu, kowane gwamna ya yi doka a majalisa, ya sa majalisa ta yi doka, kuma dokar ta ƙumshi abin da ce mobile court, wato kotun tafi da gidanka. Duk wanda aka kama da matsalar akan matsalar rashin wato ta'addanci, shi yake yi ko taimakawa yake yi, in foma ne ko fetur yake kaiwa ko abinci yake kaiwa ko Ma'aikacin jinya ne ta yake na duba sai na ba su magani. Da an kama shi, mobile court ɗin nan cikin awanni 48 ta yi bincike, da an same shi da laifi 20 cikin 100 cikin tuhuma, to ya bakonci lahira, a kashe shi. Kowaye, ba ɗan mowa ba ɗan bowa. Da an yi wannan, to mataki na biyu, ta'addanci zai koma daga 50 zai koma 30 cikin 100. Abu na uku shine waɗanda ake cewa ana ɗauka, jihohi suna ɗauka domin ba da kariya da faɗa da 'yan ta'adda, to ya kasance gwamnonin da gaske suke yi, su ba su training ɗin da ya kamata, a ba su nau'in makaman da ya kamata wanda gwamna yana iya bayar da su, da na'urori waɗanda za su sa su riƙa sanin inda 'yan ta'adda suke, a inganta musu daji. Akwai hanyoyin da za a bi a gyara abubuwan daji, a samu musu mashuna wanda ba sa faci, ba sa jin duk abin da ake yi na daji, wata kuya, wani dutse, wani menene. Suna inganta musu allowances nasu. Cikin jihohin nan namu guda uku da na faɗa, Katsina, Sokoto, Zamfara, akwai wanda 40,000 ake biyan masu aikin yaƙi da ta'addanci, 40,000. Don Allah, 40,000 ko abin suna ce mai a wata, ban zai ba matar shi wani abu. Ko ni a makaranta ta yanzu, wadda cikin gari ne, mai gadi na zai kwanta cikin fanka, zan ba shi abinci da safe da rana da dare, wata rana da kwai, wata rana da nama, sai na ba shi naira 40,000 don yana yi man gadi. Sannan kuma a ɗauki matakin kulawa da iyalinsu ga waɗanda suka rasa rayukansu, da kulawa da lafiyarsu ga wanda suka rasa lafiyarsu, su tabbatar cewa da gaske ake yi. Ina tabbatar muku ta'addanci zai zama labari. Akwai abubuwa guda 10 da ya kamata gwamna ya yi, guda uku muka faɗa, sauran wasirru fi ma ya sirrufi. Saboda haka duk gwamna bai wannan abubuwa ba, wallahi kana so ko baka so, gwamna sunanka azzalumi, maciyi amana, ɗan ta'adda. Da hannunka da yawunka da goyon bayanka ake kashe al'umma, ana karɓe dukiyoyinsu, ana hana su zaman lafiya. Domin Allah ya baka sulɗa a hannunka, amma ka ƙi yin abin da ya kamata ka. Allah maɗaukin sarki muke roƙo, ya san halin da muke ciki a ƙauyukanmu, har ma da wasu daga cikin biranenmu da hanyoyin da muke. Allah ka amintar da mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka yaye mana wannan fitina. Allah, duk wanda yake da hannu cikin wannan abun, a ko'ina yake, ko shi wane ne, a kowace jam'iyya yake, a kudu ko arewa, basarake ko ɗan siyasa, ma'aikaci ko jami'in tsaro, malami ko mai kuɗi ko talaka, Allah ka san shi, Allah ka isan mana akan shi. Allah ka san shi, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka san shi, Allah ka ɗora mai bala'in da bai ba mai marmarin ya irin abin da ya yi. Allah ka zauna da kasan mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.